نستقبل شهر الإيمان بالذكر وآل الرحمن. رمضان ينادي فتقدم كي تمحو غربة رمضان. نستقبل شهر الإيمان بالذكر وآل الرحمن. رمضان ينادي فتقدم كي تمحو غربة رمضان.
سر بين العالم قرآنا كي تسعد شهر القرآن. سر بين
الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Litinin, muna 21 ga watan Ramadan, jira 1442 ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 3 ga watan 5 shekara ta 2021. Lokaci ne da muke karatun Alkur'ani mai girma da ƙoƙarin sanin ma'anoninsa wannan makaranta ta Ramadan da take gudana a wannan masallaci na Zamzam. A muna roƙon Allah ya mana jagora, ya azurta mu aiki da abin da muke karantawa. Muna cikin Suratul Tauba. Jiya mun tsaya kan aya ta 72, a yau za mu ɗora kan aya ta 73. Allah rama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا وما نقموا إلا أن أغناهم الله ورسوله من فضله، فإن يتوبوا يك خيرا لهم وإن يتولوا يعذبهم الله عذابا أليما في الدنيا والآخرة وما لهم في الأرض من ولي ولا نصير.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce, ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi, jahidil kuffara wal munafiqina, ka yaƙi kafirai da munafukai, waghluzu alaihim, ka zafafa masu, ka kausasa masu, wa ma'awahum jahannam, domin jahannama ce makomarsu, wa bi'sal masir, tir da makoma a ce ita ce jahannama. Yahlifuna billahi ma qalu, suna rantsuwa da Allah cewa su ba su faɗi abin da suka faɗin ba. Walaƙad qalu kalimatul kufri, Kuma haƙiƙa sun faɗi kalmar kafirci a maganganunsu, wa kafaru ba da islamihim, sun kafirta bayan musulunta su, wa hammu bi malam yanalu, kuma sun himmantu su aiwatar da abin da Allah bai ba su iko ba, ƙoƙarin kashe manzo kenan sallallahu alaihi wasallam, saboda tsananin ƙiyayya su gare shi bayan an dawo yaƙin Tabuka kenan. Wa ma naqamu illa an aghnahum Allahu wa rasuluhu min fadlihi, wato ba su nuna damuwarsu ba da abin da suka na nuna ƙiyayyarsu ga musulmi da manzo, illa an aghnahum Allahu wa rasuluhu min fadlihi, sai kawai dan Allah ya wadata su da manzansa daga falalarsa. Allah ya yi masu arziki, da sun zo Madina ga yanayin da suke, kuma Allah ya azurta su. To su munafukai ba abin da ke ba su haushi irin su ɗaga ido su kalli sahabbai suna cikin wadata da yalwa da nishaɗi. To duk abin da suke masu ba abin da yake ba su haushi shine illa an aghnahum Allah wa rasuluhu min fadli, sai kawai Allah ya wato wadata su da falalarsa, haka nan kuma da biyayya da suka yi ma manzo ta zama sababin albarka garin Madina. Fa in ya tubu yaku khairan lahum, to in fa suka tuba shine zai fi alheri a gare su. Duk abin da suke na munafunci har yau ƙofar tuba a buɗe take. Fa in ya tubu, in suka tuba, yaku khairan lahum, zai zama shine mafi alkhairi a gare su. Wa in ya tawallau, amma in suka juya baya suka ƙi tuba suka ci gaba da faɗa da musulunci da manzo, yu'adhibuhumullahu azaban aliman fi dunya wal akhirah, Allah zai masa azaba, azaba mai raɗaɗi a nan duniya, wal akhirah, da kuma gobe kiyama. Wama lahum fil ardi min waliyyin wala nasir, kuma a nan ban ƙasa ba su da wani wali majibinci, wala nasirin, ko ba su da wani mataimaki wanda zai taimaka masu ya kare su daga azabar Allah. To ana ci gaba da gaya mana da kuma gaya ma manzo alaƙar shi da kafirai da munafukai. Ya ayyuhan nabiyyu jahidil kufara wal munafiqina waghluz alaihim. Haka Allah ya ce, ya kai wannan annabi. Allah maɗaukaki yana kiran annabi da kalma ta girmamawa, sabanin sauran manzanni, su ana kiran su ne da sunansu, Annabi Nuhu, Annabi Salih, Annabi Hudu, dukkan su. Amma shi annabi ya ce ya ayyuhan nabi, su ko kowa da sunansu ake kiran shi, ya Salihu, ya Hudu, ya, amma annabi sai Allah ya ce ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda girmamawa da Allah yake ma manzansa da fifitawa da ya mai hatta a sauran manzanni baya kiran shi haka in ba inda ci aka ce Muhammadu Rasulullah. Can ma da aka ce Muhammadu kuma sai da aka faɗi wannan siffar tashi, Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari rahama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud. Wannan manzo kenan sallallahu alaihi wasallam, Allah zai ba shi umarni sai da ya kira shi kira na girmamawa, ka yaƙi kafirai. Su kafirai malamai suka ce kamar yadda Abdullahi ɗan Abbas ya ce, amarahu Allah ta'ala bi jihadil kufari bisaifi, shi Allah ya umarci manzo ya yaƙi kafirai da takobi, wal munafiqina bil lisani, su ko munafukai da harshe za a yaƙe su. Eh, harshe shine wa'azi kenan, kawo hujjoji, dalilai da za a gaya masu, tunda mun ji mun sha wucewa cewa munafukai sun ta abin da annabi ya kamata yaƙe su amma bai yaƙe su ba, sai ce ku ƙyale su, na taɓa su sai a ce ina ya ƙasa habaina, domin su wanda suke can gefe ba za su gane munafukai ba ne ko ba za su gane halinsu ba, suna cikinmu. Amma a wani asar na wato Ali ibn Abi Talib, Allah ya ƙara masa yarda, cewa ya ba asa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi arba'ati asyafin, an aiko, wato Allah ya aiko manzo da takobi guda huɗu, saifun lil mushrikina, Takobin da aka zare shi akan mushrikai, inda Allah ya ce wato ainihin faizan salakal ashhurul hurum faqtulul mushrikina, cikin suratul Tauba aya ta 5 da muka karanto a nan baya. Faizan salakal ashhurul hurum, idan watannin nan masu alfarma huɗu suka shuɗe, to shikenan faqtulul mushrikina, a wato a yaƙi mushrikai. Yace wa saifun likufari ahlil kitabi, da takobin da shi kuma aka zare shi ga kafirai wanda aka bai masu littafi, Yahudu da Nasara kenan, inda Allah ya ce qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun. Cikin suratul Tauba ayata 29 mun muto ta. Allah ya ce ka yaƙi waɗannan da ba sa imani da Allah ko ba sa imani da ranar lahira, ko ba sa haramta abin da Allah ya haramta da manzansa, ko ba sa addini na gaskiya, min allazina utul kitaba, na waɗannan da aka ba wa littafi, hatta yu'tul jizyata an yadin, har sai sun miƙa jizyarsu a hannu, sannan kuma wahum saghiruna, suna ƙasƙantattu. Sai aka ce kaga su ma an umarnin a yaƙe su da takobi kenan. Sannan ya ce wa saifu lil munafiqina, da kuma takobin da aka ce a zare shi akan munafukai, ita ce wannan ayar ya ayyuhan nabi jahidil kuffara wal munafiqina wa ghaluz alaihim. Sai ce kaga su ma an yi umarni a yaƙe su. Malamai suka ce wannan umarnin munafukai annabi lalle an umarce ya yaƙe su, amma a aikace sai ya yaƙi kafirai da takobi, amma su ya yaƙe su ne da hujjoji da dalilai. Shi yasa duk suka ruɗe, suka firgice, suka kasa samun natsuwa zamanin manzo. Ko da sun shigo shi za ka gansu a firgice, kamar yadda za mu ji nan gaba wasu ayoyin, kamar ka ce kyat su tashi su ruga, saboda ba su cikin kwanciyar hankali da natsuwa. Kullum cikin tashin hankali suke, su ba su yi imani ba na gaskiya, su kuma ba su zauna can da kafirai ba. To wannan shine dai malamai suka ce. Sai kuma takobi na huɗu, wasaifun lil bugati, takobin da aka ce annabi ya iya zare shi akan yan tawaye, inda Allah ya ce faqatilul lati tabghi hatta tafiya ila amrillah, cikin suratul Hujurat. Ka yaƙi ɓangaren nan na yan tawaye wanda ta ɓalle daga ɗaya ɓangaren ta rinduna ta musulmi, hatta tafiya ila amrillah, har sai ta koma zuwa bin umarnin Allah. Wannan shine wurare huɗu da aka ce a yaƙi wato ainihin wanda Allah ya umarnin a yaƙe su. Amma dai malamai da jumhur duk abin da suka tafi cewa manzo sallam bai yaƙi munafukai da takobi ba. Shi yasa kullum karanta Qur'ani kaɗai babu hadisi, to lallai zai iya sa ka kasa gane menene gaskiyar abin da shi Qur'ani ya tafi, ko kuma a aikace annabi ya mu'amalar aya, ko kuma wannan ariya annabi ya mu'amalance ta. Mun ji ga aya ƙarara a nan, jahilul kuffara wal munafiqina, ka yaƙi kafirai, ƙarara annabi ya yaƙi kafirai. Amma wato wal munafiqina ya kasu da takobi ba a taɓa gani annabi ya ɗau takobi ya tinkari munafukai zai yaƙe su ba. Ashe kaga sai ka karanta hadisi, ka karanta rayuwar manzo, sannan za ka iya gane Ƙur'ani. Amma karanta shi kaɗai shi Ƙur'anin ba hadisi, ba karanta sira ta manzo, to akwai wurin da za ka kasa fahimta shi, ko kai mai fahimta ba daidai ba. Domin nan zahirin aya Allah ya umarci manzo ya yaƙi kafirai, ya yaƙi munafukai, haka Allah ya ce. Amma aikace sai aka ga wancan ya yaƙe su ne da takobi, su kuma wannan ya yaƙe su ne da dalilai da hujjoji. Shi yasa Allah ya ce wa ghaluza alaihim, ka kausasa masu hujjoji da dalilai yadda za su rasa abin da za su gaya maka. Kuma haka aka yi ta yi dai inda ayoyin da muka ji jiya mun ji abin da ya faru, haka nan nan gaba ma za mu ji wasu. Me yasa za a matsa masu? Wa ma'awahum jahannam, da wutar jahannama ita ce makomarsu. Wanda duk yake jahannama ita ce makomarsa, ai shine Allah ya ce wa bi'sal masir, tir Allah wadai a ce makomar bawa ita ce wutar jahannama. Nan za shi ya koma, nan ce matattararsa, nan zai zauna dindindin.
Ashe kafirci da munafunci ba su ba, ba abin tsira sama da imani. Ga ɗaya daga cikin siffofinsu dai Allah ya ce ya halifuna billahi ma qalu. Za su riƙa rantsuwa da Allah ma ƙalu, su ba su ce fa komai ba, ba su faɗi wata kalma ta kafirci ba. Walaƙad ƙalu kalimatal kufri, kuma haƙiƙa Allah ya ce ai sun faɗi kalmar kafirci. Wa kafaru ba da islamihim, sun kafirta bayan da can musulunta su. Mun sani lokacin da aka je yaƙi aka dawo, wasu daga cikin suka riƙa cewa la in raja'na ilal madinati la yukhrijannal a'azzu minha al-adhal. Idan aka dawo muka koma gida kenan, suna nufin Madina. Kaga an je yaƙi da su na Banil Mustalik, ba hanya da aka dawo suke cewa in muka koma Madina masu izza za su fitar da ƙasƙantattu. Abinda suke nufi su ne Abdullahi bin Ubay bin Salul da rundunarsa ta munafukai, su ne masu izza, dan su ne 'yan Madina, 'yan asalin Madina. Baƙi kuma shine manzo da sahabbansa muhajirun da suka yi hijira suka zo Madina. To masu izza su za su fitar da ƙasƙantattu, haka suka faɗi. Allah ya musu raddi ya ce a'a, a gaya musu cewa ai izza da buwaya tana ga Allah da manzansa, kuma tana ga muminai. Saboda haka wannan shirme suke yi. To irin wannan kalma kalma ce ai ta kafirci. A kalli manzo a ce mai kaskantacce, a kalli muhajiruna a kira su kaskantattu, wannan kalmar kafirci ce. Ga kalmar da muka ji karatunmu na baya, an je yaƙin Tabuka, sa a hanya suna ta kuskus suna izgilanci ga musulunci da manzo. Duk wannan kalmomi Allah ya ce sun faɗe su ne wato ainihin a matsayin kafirci. Suna kuma in suka dawo za su rantse manzo su ba su faɗi komai ba, wallahi ba mu ce komai ba, kamar jiya da muka ji. To nan ma haka za su zo suna faɗin irin waɗannan maganganun na kafirci. Sannan kuma Allah ya tona asirinsu ya ce ai haƙiƙa sun faɗi kalmar kafirci, kuma sun kafirta bayan musulunta su. Da sun zo sun ce su musulmi ne, har ma an tafi yaƙi da su, amma a can a hanya sun riƙa faɗin kalmomin kafirci. Allah ya tabbatar da cewa ai sun kafirta bayan musulunta su. Bayan nan wa hammu bima lam yanalu, sun himmantu su aikata abin da ba su iya samun nasararsa ba. An ce lokacin da aka dawo yaƙin Tabuka, kawai annabi na tafiya, lokacin akwai Ammar bin Yasir yana ainihin bin taguwarsa ta baya, sannan gaba kuma ɗaya da wato Huzaifatul Yamani shine yake jan akalata. Annabi na kai, kawai ana cikin tafiya sai suka ga wani tawaga na wasu mutane wajen 10 kawai sun yo kansu. Shine Ammar ya kare su zuwa can, sai manzo sallam ya kauce masu, sai suka koma da baya. Sai annabi ya ce kun san suwaye? Suka ce a'a, mun dai gane tawagar amma ba mu san ko suwaye, dan sun rufe irin rufe fuskar nan da kuke ga, ashe ba yau aka fara shi ba. Da anan na da kai wai da sunan wani rawani sai idanu kawai na muna, ashe duk munafukai ne suke wannan. Saboda haka sun yi irin wannan ba su gane su ba. Zai ce ai munafukai ne, so su kai su zo su zaburar da taguwar manzo sallallahu ta je ya je ya faɗi ko su taka shi ko ya dai halaka a nan, abin da suka so kenan. To Allah ya kare manzansa. Mun san manzo sallallahu ya sami kariya wurare da yawa inda aka ta kama farmaki. Lokacin da aka zo hijira ta cikin kogo an biyo ana so a kama shi, na cikin kogon Allah ya kare shi. Ko ba haka aka yi ba? Lokacin da a Madina Yahudawa suka kulla mai wani tugu, kawai suka gayyace shi unguwarsu wai ya je ko ya masa sulhu ne ko waye, sai suka sauke shi jikin wani garu. Ashe saman garin sun sa wani mulmulelan dutse sun aji, kawai jira suke sun mai shimfiɗa yana zama a sami wani takadarin ya murgino mai dutsen. Kawai annabi na yana zama kawai sai aka ga ya tashi. Sabon da suka raka shi bai masu sallama ba, bai ce, kawai sai aka ga ya tashi ya ɗauko hanya ya dawo gida. Sabon suka biyo shi a baya, ashe an masa wahayi ya ce ga yadda suka kula ma manzo, so suka yi su mirgino dutsen su kashe shi. Allah ya sanar da shi, ya tashi ya bar wurin. Haka Allah yake tsare shi. Ga kuma Suraka da ya biyo shi, shi ma ko yana so ya abin nan da taguwar shi ta riƙa cakewa tana gurfanewa ba ta iya isa wurinsa ba.
Haka haka, to haka nan ma a yaƙin Tabuka munafukai su ma, kun ga can kafirai ne na Makka suka yi mushrikai, can kuma Yahudawa ne na Madina, ko? Haka kuma wannan kuma munafukai ne masu tsantsar ƙiyayya gare shi, su ne su Abdullahi bin Ubay bin Salul suka kulla masa wannan. Shine Allah ke ba mu labari, wa hammu bi ma lam yanalu, suka himmantu su aiwatar da abin da Allah bai iya ba su iko ba. Wa ma naqamu illa an aghnahum Allah wa rasuluhu min fadli. Ba su ma sahabbai muhajiruna da ansar, ba su jin haushin su, ba su nuna masu damuwa, sai kawai dan Allah ya wadata su. Sannan da kuma sababin biyayya da suka yi ma manzo, ya zo Madina ya same su, su kansu mutanen Madinan, ita kanta Madina a bushe take rayau. Annabi ya addu'a, Allah ya sanya mata albarka, abin nomanta, kayan da duk za a kawo, Allah ya musu albarka har yau har gobe har tashin kiyama. Sannan suna cikin yanayi na faɗa kullum, manzo sallallahu zuwan shi ya zama sababin haka, Allah ya haɗa kansu. Ba mun ji ba da aka je Hunaini duk ba ya goranta musu ba. To irin wannan ni'imar ce da Allah ya yi ma muhajirun da ansar, wannan ne kaɗai ya sa munafukai suke baƙin ciki. Kullum suka waya suka ga gasu Abdurrahman bin Auf, su ba 'yan Madina ba ne, baƙi, amma sun zo sun kuɗanci. Ga irin su Usman bin Affan, duk waɗannan manya-manyan 'yan kasuwa ne a Madina, hamshaƙan masu kuɗi ko masu taimaka ma addini. To wannan yana ƙona ma munafiki rai. Haka munafiki yake har yau har gobe, baya taɓa so ya ga musulmi na gaskiya yana da wato kumbar susa. Shi kullum so yake musulmi ya same cikin wahala, cikin kakanikayi, cikin yaya zai yi. Wannan siffa ce ta munafukai. Duk sadda ka ga munafukai suna nuna baƙin cikin su ga musulmi kan wata nema da Allah ya masu, wannan alama ce ta haƙiƙa ta munafukai. Ga na farko haka suka yi masahabban manzo. Amma duk wannan sifofi da muka karanto da na baya har zuwa na yau ɗin nan, sai aka nuna fa in ya tubu yaku khairan lahu. Ƙofar tuba buɗe take. Duk tsiyatakunan da suke yi da ƙulle-ƙullen nan, inda za su tuba shi ya fi alkhairi gare su, kuma Allah zai karɓi tuba, domin Allah gafuru rahim ne. Duk abin da suke yi, inda za su tuba su bari, shi ya fi alheri a gare su. Wa in ya tawallau, amma idan ko suka ƙi, suka juya baya, suka ƙi tuban, suka ƙi dawowa kan hanya ta gwari, yu'adhibuhum Allahu azaban alima, Allah zai musu azaba, azaba mai raɗaɗi, fi duniya, a nan rayuwarsu ta duniya. Ya za a yi musu azaba a duniya? Azaba a duniya shine wanda kake gaba da shi ya ta ci gaba kuma ba yanda ka iya. Ai babu abin da ya fi wannan bakin ciki. Wanda kake gaba da shi da haushi, so kake ga yana lalacewa, to kuma sai ya ta ci gaba yana haɓaka, yana ƙara ɗaukaka, kai kuma kana ƙara ƙasƙanta. Haka aka yi ma Abdullahi bin Ubay bin Salul a Madina. Kullum annabi da al'amarinsa ɗaukaka yake, sahabbai al'amarinsa ɗaukaka yake, su kuma munafukai suna daɗa lalacewa. Azabar da za a yi masa a duniya kenan. Sannan kuma wal akhirah, gobe kiyama kuma su je su gamu da abin da za su gamu da shi. Allah ya ce wa malahum fil ardi min waliyin, a nan dai ban ƙasa ba su da wani majibinci wanda zai zo ya taimaka masu, ya kare su, ya hana su lalacewa, wala nasirin, kuma babu wani mataimaki. Alwali shine wanda zai tallafa maka, ya kare abin da zai same ka mara kyau, sannan ya kawo maka wani abu na alkhairi. To ba su da shi a ban ƙasa. Domin duk wanda ya rasa walitaka ta Ubangiji, kulawar Allah, shi ke na wannan ya taɓe. Kuma wanda ya sami na Allah shi ya samu. Shi yasa kullum ya zama ka yadda da Allah shine majibincin al'amarinka. Ko kowa ya ƙyale kama, shi kenan, kai ne ɗan gata. Daga sadda ka rasa na Ubangiji, to na mutane ba abin da zai maka. Abin da ake gaya mana kenan a wannan wato halayyar tasu su munafukai. Allah ya tsare mu. Mai Allah ya ce?
ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين.
Na'am.
فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون.
Na'am.
فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون.
Na'am.
ألم يعلموا أن الله يعلم سرهم ونجواهم وأن الله علام الغيوب.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa minhum man ahada Allah, daga cikin su su dai munafukai akwai wanda ya ma Allah alƙawari, ya ma Allah alƙawari, idan atana min fadlihi, idan ya ba mu daga falalarsa, lanasaddaqanna, lallai za mu yi sadaka, wa lanakunanna min salihin, kuma lallai za mu kasance daga cikin salihai. Eh, salihan bayi, ya yi ma Allah alƙawarin wannan. Falamma atahum min fadlihi, yayin da Allah ya zo masa, wato ya ba su daga falalarsa wanda suka nema ɗin, to ya ba su, bakhilu bihi, sai gashi suka yi rowa da abin da aka ba su na falalar. Watawallau, suka juya baya, wa hum mu'ridun, suna masu kau da kai ga barin abin da suka yi alkawarin za su yi ma Allah in ya wadata su. Fa aqabahum nifaqan min fi qulubihim ila yawmi yalqawnahu, wato ainihin sai Allah ya bi su da munafunci a cikin zukatansu, ila yawmi yalqawnahu, har zuwa ranar da za su haɗu da Allah, bima akhlafu Allah ma wa'adu, saboda abin da suka saba ma Allah na alƙawarin da suka yi masa, wa bima kanu yakzibun, da kuma abin da suka kasance suna yi na ƙarya. Alam ya'lamu anna Allah ya'lamu sirrahum wa najwahum? Ah, wai ba su sani ba ne Allah yana sane da sirrin su, duk wani abu da suke a ɓoye, wa najwahum, da gana wasu, wa anna Allah allamul ghuyub, kuma ba san lalle Allah shine masanin gaibi ba. Wannan ana so a gaya mana daga cikin sifofin munafukai shine za su yi alkawari in sun sami kaza da kaza za su yi kaza, in mun sami kuɗi za mu yi kaza, in mun sami kuɗi za mu yi kaza. To wannan kaga alkawari ne daga cikin alkawarin, haka ɗabi'a su za su yi wannan. To kuma sun samun sai kaga ba za su yi ba. Wannan halayyar su ce. To shine nan Allah ke gaya mana wa minhum man ahada Allah, daga cikinsu akwai wanda ya yi ma Allah alkawari da ya atana min fadlihi, idan ya ba mu falalarsa, arziki kenan, ya ba mu dukiya, za mu yi kaza, za mu yi kaza. Wannan haka za su yi ta faɗi. Eh, za su rantse lana saddaqanna, lallai tabbas za mu yi sadaka. Sadaka ba ana yin ta da dukiya ba? To za mu yi ta wajibi, za mu yi har ma da ta nafila. Sannan wala na kunanna min salihin, kuma lallai tabbas za mu zama cikin salihan bayi. Kaji munafiki ne wai zai zama salihin bawa da baki fa, har da kuma rantsuwa ma shi zai zama salihin bawa. To haka za su yi ma Allah wannan alƙawarin. Falamma atahum min fadlihi, yayin da Allah ya ba su wani abu na falalarsa, eh, aka ba su arzikin, aka ba su wadata, to shikenan bakhilu bihi, sai kuma gashi suna rowa da abin da aka ba su, sai su zama mammako. Tunda jiya an gaya mana daga cikin siffarsu shine me? Eh, yaqbiduna aydiyahum, suna riƙe hannunsu, suna damƙe hannu, ba su bayarwa. Eh, munafiki tsintsan rowa ce da shi, ba ya so ya ba da abin hannun shi, domin dukiyar ana sa mai santa ne na azabtar da shi da ita. Dukiyar ana bala'in sa mai santa, ba ya so ya taba saboda ai mai ukuba da ita, ya ta faman tara ta da neman ta, sannan ya zo ya mutu ya batta. Allah ya ce wa tawallau, suka juya baya, wa hum mu'riduna, suna masu bijire ma abin da suka yi alkawari za su yi ma Allah. Allah ya ba su. Shi yasa malamai suke cewa kullum mutum ya guji yin alkawari ko bakance, raka cewa ni zan yi kaza nan, kai dai ka ja bakin ka kai shiru, ka ɗaura niyyar ka, kar ka bari shaidan ya ji. Rada Allah ya baka sai dai a ga kana yi kawai, amma kai ta surutu da kwayayatu, ku za mu yi kaza, za mu yi. Shi yasa hatta 'yan siyasa su riƙa hattara, sai ka ga su yi alkawarin za su yi kaza, za su yi kaza, sai ka ga abin in ba sa ba sai Allah zai kwashe albarkashi cikin abubuwa. Ba haka take ta faruwa ba ne? Ba za a ce ma insha Allah za mu yi kaza, insha Allah muna fata, muna sa rai in mun sami dama za mu yi kaza. A'a, kawai kai tsaye za mu yi kaza, za mu yi kaza.
Sai ka ga Allah sai ya hana su yin waɗannan abubuwa saboda ba ikhlasi. Yasa mutum ko siyasa ka je ka shiga, ɗan uwa, kai hattara irin wannan alƙawuran, saboda alƙawari ba a cika ba siffa ce ta munafukai. Allah ya tsare mu. Sai Allah ya ce falamma ko wato ainihin faqabahum nifaqan fi qulubihim, sai Allah ya bibiye su, wato ya gadar masu da munafunci na zuci. Wancan munafunci ne na fili, za mu yi sadaka a fili kenan ko, sai ba su yi ba. Sannan za mu zama nagari, suka ki zama nagari. Kaga duk wannan magana ce ta baki ta fili, aiki ne da za a gani. To rashin na filin, sai Allah ya gadan masu da munafunci na cikin zuciya, shine fa qabahum nifaqan fi qulubihim ila yawmi yalqawnahu, har zuwa kuma ranar da za su haɗu da Allah. Ma'ana har mutuwar su ta zo suna nan munafuncin nan ba za su bar shi ba, saboda mai bima akhlafullaha ma wa'aduhu, saboda saba ma Allah alƙawarin da suka ce za su yi mashi. Sun mai alƙawari za su yi sadaka, sun alƙawarinci ya bibiye su har ajalin su, wato wa bima kanu yakzibun, saboda kuma ƙarya da suka kasance suna aikatawa. Wannan sifofi ne dama na munafukai. Yasa Allah ya ce alam ya'lamu anna Allah ya'lamu sirrahum wa najwahum, wai ba su san shin Allah yana sane da sirrin su ba? Duk abin da ka sirranta ba ka furta shi ba, kai sirrin sa Allah ya san shi, ya sani. To wanda ya san sirrin ka, ina ga kuma filin ka kenan. Sannan wa najwahum, wannan munajati kenan, mitin mitin da suke a ɓoye, a yi kus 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 a kokkulla cikin dare, za a yi kaza, za a yi kaza. To duk Allah ya san wannan. Wannan Allah allamul ghuyub, Allah shine masanin gaibi. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin wato ainihin hadisi wanda yake shahararre, hadisin Umar, yake cewa ya amiral mu'minin, wato ya amiral mu'minin, aqbala, wato aqbil sadaqati, wa qala lam yaqbalha rasulullah wala Abubakar wa ana aqbiluha minka. Wannan wata magana ce ina ga bata da alaka da waccan hadisin da nake son kawo mana, hadisin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ayatul munafiqi thalathun, ayoyin munafiki guda uku ne: idza haddatha kadhaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza atumina khana. Wannan su ne alamomin munafiki na aiki a aikace kenan. Idan zai wato magana sai ya girba ƙarya. To kaga can ma an faɗa mana a cikin wannan ayar, daga cikin abin nan ɗinsu shine suna yin ƙarya. Sannan iza wa'ada akhlafa, in yi alƙawari ya saba. Sun yi alƙawari za su yi sadaka suka saba. Wannan haka siffa ce ta munafiki. Sannan wa idza tumina khana, yan amince mashi an bashi amana ya ci amana. Da waɗannan sifofi, yan uwa, sai mu yi ƙoƙari mu nisance su kenan, mu zama ba mu ba su. Duk abin da za mu yi na gaskiya mu faɗi ta zama gaskiya ce, ita ce kishiyar ƙarya. Kuma nan ita gaskiya tana shiryawa ne zuwa ga wato shiriya. Gaskiya tana shirya zuwa ga shiriya, shiriya kuma tana shirya zuwa ga aljanna. Ita ko ƙarya tana shiryawa zuwa ga fajirci, fajirci kuma yana shiryawa zuwa ga wuta. Allah ya tsare mu. Saboda haka mu siffanta da siffa ta gaskiya, da siffa ta cika alkawari in mun yi, da kuma siffa ta riƙon amana in an bamu. Wannan siffofi ne na mumini, waɗancan kuma kishiyansu siffofi ne na munafiki. Allah ya tsare mu. Mai Allah ya ce?
الذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم.
Na'am, to kafin wannan aya can inda na ɗan faɗin nan, doguwar magana ce, dogon hadisi ne kuma bai inganta ba. Ba laifi in faɗe shi a dunkule saboda kila ka ji wani wurin tafsirin a kawo shi kuma a shiru sai ka ɗau magana gaskiya ne. Wani ne ana ce mashi cikin sahabbai ainihin wato Sa'alaba. Wannan Sa'alaba zamanin manzo ya zo ya roƙi manzo cewa ya mai addu'a Allah ya ba shi dukiya, ya ba shi dabbobi, kuma in ya sami dukiya zai yi zakka, zai sadaka. Saboda haka ya zo wurin annabi ya yi mashi addu'a, tun daga yar tinke shi ƙwaya ɗaya tana nan tana haihuwa, tana ta ƙaruwa, tana ta ƙaruwa. Tun da da shi ake duk salloli biyar kullum.
Ana tare da shi, hidimar dabbobin shi ta zama sai dai sallar magariba da isha ke yi da shi. Ana nan ana nan, dabbobi suka yawa, ba zai iya zama cikin garin Madina ba. Ya tafi can ya ƙaurace. Kaga duk salloli biyar da yake tare da manzo ya rasa su. Shikenan, ana nan sai aka ce to lokacin zakka ya kawo, khuz min amwalihim sadaqatan. Da aka je sai ya ce, a yanzu kuma wani wayan dabara haraji za a bullo mana da shi. Haraji ne amma ta wata fuska ta daban za a karɓa a hannunmu. Sai ya hana. Kuna ganewa? Daga nan shaka ya tafi ya ɓalɓance da dabbobin shi, kenan ya zama ya nesa da manzo, kamar yadda kisar ta zo. To aka ce sahabin manzo ne, shine malamai suka ce hadisin bai inganta ba. Duk sahabban manzo ba munafiki a cikinsu, ba mai wannan siffa ɗin. Wannan siffofin munafukai ne su ko dama tunana mana ba su ba manzo. Manzo daban da sahabbansu, su kuma daban. Domin mun ji a baya inda Allah ya kore, suka ce suna ciki, aka ce a'a, ba su cikin ku. Saboda haka shi wannan hadisi bai inganta ba. Kada ka ji kisar a kawo ka ce ga sahabin manzo, dan ana yawan kawo ta, ba ta inganta ba. Ita ce ainihin wato ɗazu ƙarshe ƙarshen nan na suwan karanta larabcinta. Aya ta gaba Allah ya ce allazina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqati. Waɗannan suwaye? Munafukai dai daga cikin siffofinsu su ne waɗanda suke aibata almutawwi'ina min almu'minina, wanda suke taɗawu'i daga cikin muminai, fi sadaqati, a cikin sadakokinsu, suke ɗaukar wani abu su bayan na taɗawu'i na nafila, sai suke aibata su. Wallazina la yajiduna illa juhdahum, wanda ba sa samun komai sai ɗan abin da suka samo na wahalar su, da shi suke sadaka. To sun kalla sun yin, sai su yi masu dariya, su yi masu izgilanci, su aibata su. Fa yaskharuna minhum, suna masu izgilanci. Wato sai Allah ya ce sakhirallahu minhum, Allah yana mayan masu da abin da suke na izgilanci ga muminai. Walahum azabun alim, kuma su suna da azaba mai raɗaɗi gobe kiyama. Wana ƙara gaya mana dai har yau sifofin munafukai ne. Daga cikin siffarsu shine wato ainihin lokacin da, kamar yadda hadisin Abi Mas'udin ya zo, aka ce wannan aya lamma nazalat ayatu sadaqa kunna nuhamilu ala zuhurina. Shi Abi Mas'udin ya ce mun kasance muna zuwa muna dako a bayanmu, mu je mu yi dako, mu yi leburanci, mu aikin wahala. Mu je kawai saboda mu zo mu ma mu ba da sadaka, ba wai sadaka ta zakka ba, su ba su da abin da za su yi zakka, amma saboda kwaɗaitarwa da ayar sadaka ta ce ku bayar, in kuma kuka bayar, ku bayar da abin da kuka fi so, ba za ku shiga aljanna ba sai kun bayar da. To wannan kwaɗayin da ta zo suka ji shine ya ce muka zabura, mu sahabbai kenan lokacin a Madina, muka tafi muka riƙa yin dako muna ɗauka shi a bayanmu. Wa za a rajulun fatasaddaqa bi shay'in kathirin, wani mutum sai ya zo ya sadaka da dukiyarsa mai yawa gaban manzo. Fa qalu mura'i, can sahabbai suna gefe suna kus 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 kus, sai suka ce ku ƙyale shi, yake mura'in yi yake dan a gani. Waja a rajulun fatasaddaqa bi sa'in, can wani kuma sai ya zo shi kuma ya sadaka da sa'i guda, kwano ɗaya kenan na dabino. Wa qalu, sai suka ce inna Allaha laghaniyun an sadaqati hadha, ai Allah mawadaci ne da ya karɓi sadaka wannan, me za a yi da wannan kuma kwano ɗaya? Ana magana a kawo sadaka dukiya mai yawa, kai ka kawo sa'i guda. Shi wancan mai yawa sun ce riya yake, shi kuma wannan da ya ka kaɗan sun ce me za a yi da tashi. Fa nazalat allazina yalmizuna almutawwi'ina ko min almu'minina fi sadaqati, sai Allah ya saukar da wannan ayar. Waɗannan su ne dai munafukan nan, su ne waɗanda suke lamzu. Lamzu shine ya fice da zinde, su ne ka ya fito wani na kusa da kai ka nuna ma wani, ko ka nuna shi da baki, ko ka kyafta da ido. Eh, na kusa da kai kake so ka gaya don ka aibata wancan, ba shi ba ne? In ba aibi ba ne kai a gaban shi mana. To wannan shine ɗabi'a ce ta munafukai, allamzu wal hamzu, ka zama kana ya fitar wani kana aibata ɗan uwanka. Haka suke yi, sai su koma waje ɗaya. Su sun je sun yi dakonsu, sun yi wahalarsu, sun yi abin da za su sami lada, sun zo sun kawo, mai da yawa ya kawo, mai kaɗan ya kawo. A'a, to me laifi? Yanzu yau an ce a fito a taimaka, mai 100,000 ya kawo 10,000, ko mai 50,000 ya kawo 5,000.
Mai 10,000 ya kawo 1,000, mai ₦100 ya kawo nawa? ₦10. Kowa ba juhudin shi zai bayar ba? Kowa juhudinsa, gwargwadonsa a wurin Allah duk ɗaya ne. Kowa ya ba da wani percentage ne na abin da Allah ya bashi. To da wannan da ya ba da 10, don me yasa za a zinɗe shi? Abin da Allah ya bashi kenan. Shine Allah ya ce wallazina la yajiduna illa juhudahum, waɗannan da ba abin da suka samu sai wahalar da suka samu. Yanzu wanda ya zo aka ce a kawo sadaka, yana da ₦100 a jihun shi, ya karkace ya fito da naira nawa? ₦10. Saura nawa? 90. Da mai 100,000, shi kuma nawa ne daidai da shi? 10,000. To ya ka ₦10 ya ba, menene laifin shi? Ƙoƙarinsa kenan. Kuma a wurin Allah, inda ya yi dan Allah, Allah zai karɓa. Amma ɗabi'an munafuki, shi fa yana gefe bai bayar ba, shi bai kawo nashi ba, amma yana ta karanta mutane, yana masu abin da yana lissafa su, wane ya bayar, wane bai bayar ba, wanda ya bayar da yawa ba dan Allah ya ba, wanda ya bayar kaɗan haka. To shine fa yaskharuna minhum, suna masu izgilanci. Allah ya ce sakhirallahu minhum, Allah shi ma zai maye masu da wannan izgilancin nasu, walahum azabun alim, kuma suna da azaba mai raɗaɗi gobe kiyama kenan wacce za su gama da ita. Mai Allah ya ce?
استغفر لهم أو لا تستغفر لهم إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم.
Na'am.
ذلك بأنهم كفروا بالله ورسوله والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Na'am, ana dai gaya mana halin su, yadda halin da za su shiga. Allah ya ce istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, ka nema masu gafara ko ma kar ka nema masu gafara. In tastaghfir lahum 70 marratan, in ka nema masu gafara su 70, falan yaghfir Allahu lahum, Allah ba zai gafarta masu ba. Zalika bi annahum kafaru billahi wa rasuli. Me yasa? Saboda su ɗin nan sun kafirce ma Allah da manzansa. Wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin, Allah baya shirye da mutane fasikai, kafirai kenan. A wata sura Allah ya ce sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allahu lahum, cikin suratul munafiqun kenan. Wato a nan ana gaya ma manzo kenan ga fa yadda suke, sun kai matuƙa wajen fanɗare mu hanya. Amma duk da haka ruwaya ta zo cewa lokacin da wato ainihin baban shi a wannan Abdullahi bin Ubay bin Salul, lokacin da ya zo ajali ya zo masa, kamar yadda aka yi ruwaya cewa lokacin da ajali ya zo masa, sai ɗansa ya zo wurin manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulallah, ga mahaifina can ya zo yana alamun ajali, ka zo ka nema masa gafara. Ya ce to, annabi ya amsa ya je, shine ya je ya yi masa addu'a, sannan kuma yi masa sallah, ya ma ɗauki wani mayafi nasa ya bayar cewa ya masa likkafani da shi. Wannan ayar ki na wata ayar gaba za ta zo wacce za a hana manzo gaba ɗaya. To kafin a hana shin, shine wato ainihin Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yadda, lokacin da ya tafi, annabi ya je zai abin nan ɗin shi, sai yake matsawa kusa ya ce, ka san dai wannan fa shine ya faɗi kaza, ya faɗi kaza, ya faɗi kaza ma musulunci. Annabi ya ce, i, na sani, ai da zan nema masa gafara sama da 70 ɗin a karɓa, zan nema masa. Kuna fahimta? Saboda shi annabi gafuru rahim ne, annabi wato shi ra'ufur rahim nake so in ce, shi mai tausayi ne ga al'ummarsa. Duk wani mai laifi inda zai nema masa gafara Allah ya karɓa, zai nema masa, dan baya so al'ummarsa wani ya shiga wuta. To amma tafiya na tafiya, malamai suka ce annabi ya yi wannan ne saboda ya daɗaɗa ran magoya bayansa, ko za su daina munafuncin su zo su zama musulmi na ƙwarai. Kuma da ɗansa da yake shi musulmi ne na ƙwarai ɗin, wanda yake tare da manzo sallallahu alaihi wasallam kenan.
Domin kamar yadda ya zo a nan a ruwaya ya ce lamma thaqula Abdullahi bin Ubayy in talaqa ibnuhu ila annabi sallallahu alaihi wasallam fa qala inna abi qad ihtadara. Lokacin da babansa ciwo ya kai masa, sai ya tafi wurin manzo, yake cewa fa wato fa uhibbu an tashhadahu wa tusalli alai, ina so ka halarci baban nan nawa sannan ka yi masa sallah. Wa qala lahu an-nabiyyu ma masmuka? Qala al wato al-Habbab bin Abdullahi, sunana Habbab bin Abdullah. Qala, sai ce bal anta Abdullahi bin Abdullah. Ya ce a'a, na canza maka suna, yanzu sunanka Abdullahi dan Abdullahi. Innal Habbaba ismu shaytani, ai Habbab suna ne na shaiɗan. Fanɗalaka mahu hatta shahidahu wa albasahu qamisahu. Annabi ya tafi wurin Abdullahi bin Ubay bin Salul, ya halarci wurin rashin lafiyarsa, ya je aka sanya mai wannan riga ta manzo. Sannan wa huwa araqun, yana tagumi a lokacin. Wa salla alaihi wa qila lahu, ya yi masa wato sallah, ya ce a tusalli alaihi wa huwa munafiqun? Ka yi mai sallah gashi kuma yana munafiki. Wa qala inna Allaha qala in tastaghfir lahum 70 marratan la yaghfir Allahu lahum. Ko ai Allah cewa in kai masu, ba cewa ai karkai ba. Kuna ganewa? A can kuma zaɓi aka bashi, istaghfarta lahum aw la tastaghfir lahum, ko ka nema masu ko ma kar ka nema masu. To sannan kuma in ma kai su 70, ba ce aka karkai ba. Ya ce tun da haka ne, wato shi yasa sai ya ce wala astaghfiranna lahum 70 wa 70 wa 70, zan nema masu gafara 70 so 70 so 70. Malamai a nan suka ce duk annabi ya yi wannan saboda ya daɗaɗa ran ɗansa wanda yake mai imani, yana tare da manzo, shi yasa annabi ya mai wannan mu'amala ɗin. To mu je, mai Allah ya ce gaba.
فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله وقالوا لا تنفروا في الحر. قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون.
Na'am.
فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا جزاء بما كانوا يكسبون.
Allah maɗaukaki ya ce farihal mukhallafuna bi maq'adihim khilafa rasulillah. Wato waɗannan da suka al-mukhallafuna su ne wanda suka zauna ba su tafi yaƙin Tabuka ba, munafukai. Farihal mukhallafuna bi maq'adihim, wato munafukan nan da suka zauna ba su bi manzo ba yaƙin Tabuka, suna farin ciki da zaman su da suka yi na gida, khilafa rasulillah, saba wato bisa saba wa manzo da suka yi. Wa karihu an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah, suka ƙi su yi jihadi da dukiyoyinsu da kawunansu fi sabilillah domin ɗaukaka kalmar Allah. Wa qalu, suka ce la tanfiru fil harri, kada ku fita ku tafi cikin zafin rana. Qul naru jahannama ashaddu harra, ka ce masu, su da suka ce haka, ka ce wutar jahannama ta fi tsananin zafi. Law kanu yafqahun, da sun kasance suna fahimta. Falyadhaku qalilan, yanzu su yi dariya kaɗan a nan duniya, walyabku kasiran, za su yi dariya wato za su yi kuka mai yawa gobe kiyama kenan. Jaza'an bima kanu yaksubun, sakamakon abin da suka kasance suna tsorurta na munafunci da aikin sabo a nan duniya. To har yau ana gaya mana me siffofin munafukai ne da yadda suke. Da annabi ya shelanta a tafi yaƙin Tabuka, wasu suka noke suka ba da izini, nemi izini annabi ya suka noke suka ƙi zuwa. Wasu kuma suka ja jiki aka tafi da su, suka yi ta wannan sharance-sharancen. To su wanda suka zauna ne Allah ke ba mu labari cewa farihal mukhallafuna bi maq'adihim, wato waɗannan da suka zauna ba su fita yaƙi ba suna farin ciki da zaman nan nasu. Khilafa rasulillah, saba wa manzo da suka yi, annabi ya ce a fita su suka ƙi, to suna farin ciki da wannan sabawa. Wa karihu an yujahidu bi amwalihim, suka ƙi su yi yaƙi da kansu da dukiyoyinsu Sannan wa anfusihim, da kawunan su suka ƙi fita su kai kansu fi sabilillahi, domin ɗaukaka hanyar Allah, shine addinin su kenan. To bayan ƙin zuwan kuma sai suka riƙa fira, wa qalu, suna cewa la tanfiru fil har. Kun san yaƙin Tabuka, kamar da muka ci, an yi shi cikin zafin rana ne. Zafi ga shekarar kafin wannan shekarar Madina an yi fari, suna fama da yunwa. To sai kuma bazara ta yi, amfaninsu na gona, tun da su noman lambu suke yi, su dabino, su inabi, su waye, ya fara bira, za a fara ɗiba. Sai Annabi ya ce za a fita a tafi. To ga zafin rana, to sai suka riƙa gaya ma junansu, wato la tanfiru fil har, kada ku fita cikin zafin ranar nan, kada ku fita zafin ranar nan da ake kodawa, ku yi zaman ku a gida. So sai Allah ya ce kul, ka ce masu, naru jahannama ashaddu harra. Yanzu kun ƙi, to wutar jahannama ta fi tsananin zafi akan wannan wutar ta duniya, wato wannan ranar ta duniya. Laukanu yafqahun, amma da su kasance suna fahimtar yadda abubuwa suke. Sai aka ce falyadhaku qalilan, yanzu su yi dariya, ba suna ta dariya ba, suna izgilanci, suna wataya wasu, to su yi wannan dariyar ɗan lokaci ce. Wal yabku kasira, za su yi kuka mai yawa gobe kiyama, yadda za a danna su wutar jahannama. Ita kuma in an sa sun jaza'an bima kanu yaksubun, sakamako ce za ta zama saboda abin da kasance suna aikatawa. Ya ƴan uwa, idan yanzu rana sun ce tana da zafi, ya kamata ya zama wa'azi a gare mu har yau ɗin nan har gobe. In ka ji zafin ranan nan, ya kamata ka tuna da wuta tun ta nan duniya ma ya take. Duk zafin ranar nan bata kai zafin wuta ba, garwashin wuta da za a haɗa ta ce taka ko shiga ko kuma zo kusa da ita. Zafin rana ne duk wannan abin da ake fama, kuma da ka shiga inuwa za ka ji sauƙi, da ka shiga cikin bishiya wuri mai sanyi, AC waye, za ka ji. Amma can lahira babu wani, daga gida ne biyu, daga na aljanna sai na wuta. To wanda ke ta ayyukan da za su kai shi wuta, to yaushe zai ce kuma zafin rana yana damun shi? Zafin rana ko zafin wutar duniya ma ai ba ta kamantuwa balle da ta lahira. Domin ya inganta cikin hadisin Abu Huraira, manzo sallallahu alaihi yana cewa naru bani adama allati yuqiduna biha, a wato juz'un min 70 juz'an min nari jahannama. Wutar 'yan adam wanda suke kunna ta a nan duniya, suke girki da ita, suke abubuwan da duk suke da ita, yanki ɗaya ce cikin guda 70 daga wutar jahannama. Wato wutar jahannama 70, sai aka ɗauko guda ɗaya aka bar 69. Wannan guda ɗayan ita ce duk mu'amalar da ake da wuta, ake gasa ƙarfe. Kaga ƙarfe a sa shi jawur, wuta ta gasa shi, ta gasa shi, da an zo an buga shi sai ya lauyi. Wanda kafin a sa shi wutar baka yi saka lankwasa shi ba, ko baka je makera ba ka ga yadda makera suke, baka je can ma'aikatar ƙarfe ba ta Ajaokuta koko ta Legas ka ga yadda ake ma ƙarfe, ake wuta take narka shi. Wannan dukkan ta kashi ɗaya ce cikin 69 ta wutar jahannama, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce. Faƙalu, sai sahabbai suka ce, ya Rasulallah, in kanat lakafiya, duk da mu muna ga wannan ɗayan ai ta isa ya azaba da ita. Ko wutar duniya yanzu ba ta isa ya azaba ba ne? Har ma Annabi ya hana cewa kada ka yi azaba da wuta. Za a zo a ce wani ƙwaro da aka yadda ka kashe shi, sai ka wuta ka banka mashi, an hana. Ko wata dabba da aka yadda ka kashe ta, sai ka haɗa wuta ka jefa ta ci, duk an hana. Ko ba akwai ƙwari da wasu halittu da an yadda ka kashe su ba musulunci ba, an yadda ka kashe su, amma ba yadda ka yi masu azaba da wuta ba. Wannan dai ta duniyar da take kashi ɗaya cikin 69 cikin 70. To shine sabai suka ce ita ma ta isa. Faƙala, sai ce, fudilan alaiha bi 69 jaza'a. Ai ita waccan ta lahiran da za a azaba da ita ta jahannama, an fifita ta da kashi 69 akan wannan ta duniya. Hadisin Bukhari ne kuma hadisin Muslim ne. Saboda haka ya yan uwa, sai mu yi hattara da wuta. Wuta ko ta nan duniya yau a ce a ɗan saka yatsa, ka ɗan saka yatsanka gaba ɗaya ka jira ya ce cinye, za ka iya yatsa, balle hannu, balle jikinka gaba ɗaya.
Balle ya kuma inganta cikin hadisi cewa ainihin manzo sallallahu alaihi cikin hadisin Sa'id al-Khudri, manzo sallallahu alaihi ya ce: inna adna ahlan nari azaban yawmal qiyamah yanta'ilu bina alaini min narin yaghli dimaghuhu min hararatin alaihi. Ingantaccen hadisi, annabi ya ce mafi kankantar azabar wuta gobe kiyama da za a yi mai azaba, shine mafi kankanta, shine wanda za a yi mai takalmi na wuta, salifa, ya zama ƙasan ƙafar shi salifa ne, amma fa na wuta salifa ɗin zai saka su a matsayin takalma, amma ƙwaƙwalwarsa can tana zaɓalɓala, tana tafarfasa. Taka ba kawai fa, ba wai kwabashu ba ne ya saka ƙafa, a'a, kawai taka ta wutar yi, amma ƙwaƙwalwarsa tana zaɓalɓala. Wannan shine mafi ƙanƙantan wanda zai ji azabar wuta ko za a yi mai azaba da wuta gobe kiyama. Amma yau ka ga yadda mutane suke ta ƙoƙari su auka ma wuta, yadda suke gaggawa, ka ga mutum kamar yadda Annabi sallallahu alaihi ya ce, yadda nake da mutane kamar wanda ya kunna fitila ne, kwari su ta zuwa suna so su auka, kana kore suna dawowa. Haka Annabi yake da al'ummarsa, ina ƙoƙari ya kore su kan su shiga wutar jahannama, su kuma suna ƙoƙari sai sun auka. Kar ku yi kaza, haramun ne, zai kai ku wuta. Kar ku yi kaza, haramun ne, zai kai ga azaba. Sai ga mutum yana ta gaugawa sai yayi. Allah ya sauƙaƙe mana. Abubuwa ga suna na fitintunu da yawa, kamar an nuna man lokaci na jin ya cika, nan za mu tsaya. Abin da na karanta daidai, Allah ya mana tarayya aladan. Abin da ne kuskure kuma, Allah ya gafarta. Muna addu'a ga dukkan 'yan uwa da suke taimaka wannan karatu wajen yaɗa shi, har wanda ba su wannan wuri, ɗaruruwan mutane suna amfanuwa, ko mu ce dubai, wanda suka zama sababin haka duka, Allah ya ba su lada, Allah ya sa a mizani, Allah ya ƙara mana ikhlasi, Allah ya sa mu yi danshi, Allah ya ba mu ikon koyi da sunnan manzo. Wannan wata da muke ciki, muna roƙon Allah ya haɗa mu da alkhairan da ke cikinsa, dukkan rahama, jin ƙai, gafara da Allah ke, Allah ya sa muna ciki. Allah ya kasa ka mu cikin bayanka na ƙwarai, Allah ka ban mu cikin bayanka na ƙwarai. Yanayi da ake ciki a ƙasa na rashin zaman lafiya, Allah shi muke roƙo da sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaka, Allah ya yi, Allah ya ba mu zaman lafiya. Kuma duk sadda wani abu ake mara daɗi, ba inda aka yadda kuma ka yi addu'a da ta saba ma sunna. Da addu'a da za ka yi, to ka tsaya ka koma ka gaya sahabbai suka yi addu'o'insu, me suka sadda suka shiga wani yanayi na damuwa, ya suka yi addu'a, haka ya kamata. Amma zuwa ce za a karanta wani abu kaza, ko za a yi sallah raka'a kaza, za a karanta waye, wani yana buƙatar dalili. Annabi ya yi haka ko sahabbansa sun yi, kuma a yaɗa shi a Facebook ko a WhatsApp ko a Twitter ko a wane ne ne, a ce mutane su yi, babu inda aka ce Annabi ya ce a je a karanta wani kaza so kaza, a yi sallah kaza. Abinda ake so, duk wata addu'a, wata ibada da kai ka gama, to kai tawassuli da ita. Yanzu ba Qur'ani muka karanta ba? To mu yi tawassuli mana da karatunmu. Ya Allah, karatun nan in dan kai muka yi, Allah ka yaye bala'in nan da ke ƙasa. Ya yi wannan. Ka kai azumi, azumin nan, ya Allah, in dan kai muka yi, Allah ya yi mana. Kun yi kiyamun laili, tsaye wannan, ya Allah, in dan kai muka kai mana kaza. Wannan Annabi ya yi tawassuli da abubuwa, ya ce a yi. Amma ka ce wani a yi kaza, in an koma bai da magabata, ba wani sahabi da ya yi, kuma Annabi ba a je haka ba. Ita ibada kullum tana buƙatar ya za a yi ta, ya kaifiyar ta take da lokacin da za a yi ta. Yadda ka san za a yin sai an koyi, sannan kuma ya za a yin sai an koyi, sadda za a yin da yadda za a yi ta duka. Allah ka sa mu dace, Allah ya taimaki musulunci da musulmi, kuma ya karya kafirci da kafirai. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.